Akwai wanda ake ba shi takardar ta gadon baya, shi ya karɓa da hannun hagun ma kamar an masa alfarma, ta baya zai karɓa haka ta garin baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce hannunsa ta baya zai karɓa. Wasu malamai suka ce hannun ma ta ƙirji zai shiga, ya dauna baya ya karɓo, ya karɓo ta baya. Fa sawfa yad'u thubura. Tun daga nan sai kama kuka, yana raki, yana ihu, yana ya shiga uku, ya lalace. To dama abin da zai biyo baya kenan, wa yasla sa'ira. Saboda shi a rayuwarsa a duniya, shi ɗan duniya ne, shi bai sa lahira a cikin lissafi ba. Su ne ake musu irin wa'annan. Su sun zo duniya ne don su ci duniya, su gina duniya, amma lahira ba ajandar su bace. To wannan shine. Waɗannan da suka karɓi takardunsu a hannun dama sun kasu kashi-kashi. Al'umma da suka fi kowa ta gomashi da ɗaukaka ranar tashin alkiyama su ne ashuhada, wanda suka yi mutuwar shahada. Allah ya samu mutuwar shahada. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in kana roƙon Allah mutuwar shahada, Allah zai kawo maka koda kana kwance a ɗakinka ne. Allah zai kawo maka shi. Allah zai kawo maka shi. Ka sa ma ranka ka dinga addu'a akan Allah ya kawo maka mutuwar shahada. Kar ka dinga barin wannan addu'an a baya. Ka dinga yi. Allah zai karɓa maka. Saboda haka wanda suka mutuwar shahada, addu'a galibi suke yi. Addu'a suke yi, Allah ya ba su mutuwar shahada. Ga Malam Jafar misali, muna taro da shi a nan cikin garin Abuja, ya sanya wasu fararen kaya shigo, wani malami na ce masa yau shiga nan ta kamar wani mai zuwa jihadi, ya ce ai mai neman shahada ne. To gashi Allah bai shahada. Ba a jihadin ba, a cikin masallaci ya samu shahada shi. Irin mata Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Saboda ka dinka roƙon Allah shahada. Ka dinka roƙon Allah husnul khatima. Cikawa da yanayi mai kyau. Akwai siffofi sun fi 10 suna nan, wanda idan mutum ya mutu a kansu ana masa tsammanin ya mutu da imani. Allah ka sa mutu da imani. Daga cikinsu akwai mutuwa yana ambata la ilaha illallah. Mutum ya mutu yana la ilaha illallah, babbar alama ce ta cewa ya cika da imani. Saboda ka mutuwar shahada, shahada iri-iri ce. Babban shahada shine shahadar da mutum ya mutu a filin daga. Wanda ya mutu a filin daga ya mutuwar shahada. Akwai shahada ta mutuwa irin wancan a harbi mutum yana kan ibada a cikin masallaci, ko a harbe shi a cikin iyalansa, ko mutum ya mutu da ciwon ciki, shi ma duk shahada ne, ko ya mutu a gobara, ko ya faɗa a ruwa ya mutu, ko mace ta mutu tana naƙuda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina mata, ya ce idan mace ta mutu tana naƙuda, ɗan bai fita ba, shi ma ya mutu a cikinta, to wannan zaren na cibiyar da ba a yanke ba, to da shi zai ja ta zuwa gidan aljanna. Ana tashi a filin alkiyama, dama shi kama hanyar aljanna zai kama, to ga cibiyar ba a yanke, wa zai yanke? Saboda haka zai ja ta da gudu sai gidan aljanna, da sai gidan aljanna. Saboda haka mace ta mutu a naƙuda, shi ma mutuwar shahada ne. Ko da ɗan ya fito sannan ta rasu, mutuwar shahada ce. Allah ka ba mutuwar shahada. Saboda haka wanda mutuwar shahada su suka fi kowa ɗaukaka a gaban Allah a ranar tashin alƙiyama. Sannan kuma sai waɗanda suka yi mutuwa, wato a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su a matsayin 'yan aljanna ne tun daga nan duniya. Akwai al'asharatun basharuna bil janna. Akwai sahabbai suna nan guda 10 da aka musu albishir da shiga gidan aljanna tun da ransu a duniya. Allahu akbar. Akwai ƙarin waɗansu ma, don sun kai mutum 30 waɗanda annabi ya ce musu, kai ɗan aljanna ne, kai ɗan aljanna ne, kai ɗan aljanna ne. Wa yake so ga ɗan aljanna? Gashi nan. Wayannan dukansu almubasharuna bil janna. Sannan akwai mutane guda bakwai ‘yan gatan Allah da ake sanya su a ƙarƙashin inuwa na al'arshi ran tashin alkiyama. Domin a filin alkiyama babu inuwa sai inuwan al'arshi, sai inuwan al'arshi. Malamai suka ce abu guda biyu a duniya ya fi komi araha, kuma a lahira ya fi komi tsada, shine ruwa da inuwa. Ruwa da inuwa. Yanzu a nan duniya akwai abin da kai ruwa araha? Ba abin da kai ruwa araha. Ko ba ka da sisi kana jin ƙishirwa za ka samu ka sha. In ba ka da kuɗin abinci ba, akwai aiki. Amma ruwa, ko kuma rana ta dame ka kana neman inuwa, inuwa tana da wahala? Ba ta da wahala. To a lahira kuma sun fi komai wahala. Ba inuwa sai ƙarƙashin al'arshi. Mai shiga wannan gurin kuma sai wani da wani. Babu ruwa sai alkautsara, babu mai shansa sai wanda ya sunna. Duk ɗan bidiya ba zai sha ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a al'ummarsa su zo su sha ruwan alkautsara, domin duk tsaye wanda za a yi shekara 50, duba 50 ɗin nan, an ka sha ruwan alkautar ba za ka ji kishirwa ba, har sai ka sa kafa a ƙofin gidan aljanna sannan ka fara shan ruwa. Annabi zai ce ku zo ku sha ruwa, ku zo ku sha gashi. Mala'iku za su dinga dukan waɗansu mutane. Annabi ya ce na kira su kuna koran su, me ya faru? Sai wayannan ai ba mutanen ka ba ne, abin da kace su yi ba shi suke ba. Annabi ce a to ku kada su, ku kada su. Isa an baka rayuwa akan sunna ba, ba za a auna maka aiki ranar lahira ba, don ba za ka karɓa ba. Duk aikin da ba na sunna wallahi ba za ka karɓa ba. Ba za ka sha ruwan alkawthara ba sai idan ka bi sunna. Idan baka bi sunna ba wallahi ba za ka sha ba. Shi yasa abubuwa guda biyu suna da araha a duniya kuma sun fi komai tsada a lahira. ‘Yan uwa masu girma, sai